أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin ilimi. Mutum a ce ya sani a cikin mafarki ko yana da ilimi ko bai da ilimi, sai mafarki aka nuna mai ilimi ne ga yanan yana ba da ilimi ga littattafai, ko kuma mai darasu ne ga alluna nan yana ta kajin yajin baɗin da sauransu, yana ta ba da harji. Afala ta dabarin alƙur'ani gidan biyu sun ƙare, yana ta karatu kala kala. To wannan mafarkin muke son mu ji bayanin da shi Abdulgani Annabulis ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 239, a harfin aini, babu da yake magana akan aini, yake cewa ai shi mafarkin ilimi mai yiwuwa aure mutum zai yi. A wancan babin ma aka ce farko mai yiwuwa aure mutum zai yi. Wannan wani bayani ne dai yanayin wanda ya mafarkin zai iya dacewa akan aure zai ko wani abu makamancin wannan. Duk wanda ya mafarki yana da ilimi zai samu ilimin ne kuma, ko kuma ya samu wata mace mai ilimi mai ɗaukaka wadda kuma tana da ilimi. Duk wanda ya ga an sa mai suna da cewa kai wane gaskiya kana da ilimi, ko kuma wani suna ko wani yanayi da in an kira mutum an san cewa wannan mutumin yana da ilimi, kamar yaji ana ce mai shehi, ko yaji ana ce mai aramma, ko yaji ana ce mai gangaren ko gwani ko ustazu, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa nan gaba Allah zai ba ɗansa ko shi kanshi ilimi kuma da wani ambato kyakkyawa a cikin jama'a, kuma Allah zai shirye shi in yana cikin wata ɓata. Mai yiwuwa kuma zai samu tsawon lokaci bai mutu ba a rayuwarsa, kuma lallai iliminsa zai amfani jama'a, ko kuma ɗansa ko jikansa ya sarauta. Ya danganta dai ne wanda ya yi wannan mafarkin, ba kowa za a yi mai fassara kala ɗaya ba. Shi yasa za ka ji muna bambantawa tambayoyin da za mu yi ma na sunanka da sauransu, shi zai sa mu bambanta me ya kamata mu fassara maka. Assalamu alaikum jama'a, muna yi muku fata alkhairi.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.